Rayuwar Salma, babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Ko da suka je tasha ba motar zuwa Kebbi, don haka drop ɗin Golf 3 ta ɗauka, don ya kai ta Keffi a daren. Nan suka tsadance ya ɗauke ta. Suna cikin tafiya ko nisa ba su yi ba, suka tarar da shinge na bincike, wato jami'an tsaro. Ko da suka ƙaraso, sai suka ga ashe hukumar NDLEA ce take binciken, sabida sun kama wata mota ɗauke da hodar Iblis, amma direban ya gudu.
Sai ku kasance da ni domin jin yanda wannan littafi mai suna Rayuwar Salma ya ƙunsa. Rayuwar Salma, babi na farko.
Shi ne suka bazu a manyan tituna suna bincike har cikin dare.
Bismillahirrahmanirrahim. Salma ‘ya ce ga Malam Hadi mai walda da faci.
Ko da aka zo kan motar su Salma, binciken ƙaramar jakarta aka yi, ba a samu komai ba.
Suna zaune a garin Kaduna cikin wata unguwa da ake kira Hayin Rigasa.
Sannan aka buɗe babbar jakar, kuɗi ne a ciki.
Malam Hadi mutum ne mai ƙawa da tsoron Allah.
Da har sun ce su wuce, sai wani jami'in ya sake tsaida su.
Duk da talaucin shi, kullum cikin yi wa Allah godiya yake. Don wata rana ko abin da za su ci gagararsu yake yi.
Ya buɗe jakar, bindigar hannun shi ya sa yana tona cikin jakar.
Matar shi ɗaya da ‘ya'ya biyu.
Ai ko yana cikin dubawa sai ga hodar Iblis, wato cocaine, a cikin jakar mai yawan gaske.
Rakiya shi ne sunan matar tashi, wacce ‘ya'yan ke kira da Umma.
"You are under arrest," suka furta a tare, gami da baibaye motar da bindiga.
Sai Sahabi, wanda shi ne babban ɗansa. Sannan Salma, wacce ta zama ‘yar auta, sabida daga ita Allah bai ƙara ba su haihuwar ba.
Tuni Salma ta jima da sakin fitsari a wandonta. Kamin ta yi wani yunƙuri, tuni sun rufe ta da duka.
Salma ‘yar kimanin shekara 16, ta kammala makarantar sakandire da ƙyar, saboda iyayenta ba masu ƙarfi ba ne ba, amma suna da zuciyar neman na kansu.
Ita da direban. Ihu take tana faɗin su yi haƙuri, amma ko ta kanta ba su bi ba. A motarsu suka zuba su ita da direban.
Tun tasowar Salma, yarinya ce da ta ɗauki ɗabi'ar ƙarya ta sa a ranta.
Wanda bai ji ba bai gani ba, aka wuce da su hedikwata na hukuma.
Tana da rawar kai da tsiwa da rashin kunya. Ba ta da buri da ya wuce a ce ga ta a jami'a, tana karatu, uwa uba kuma, a ce ta zama 'yar bautar ƙasa.
Suna kai su ofis ɗin kowa ya yo ca a kansu. Masu duka na yi, masu tsine musu na yi. Kamin wani lokaci, halittar Salma gaba ɗaya ta sauya.
Wannan shi ne fata da burin Salma.
Da ƙyar aka samu aka shige da ita gurin shugaban gurin.
Da ƙyar ta samu ta yi registration ɗin JAMB, kuma Allah ya taimake ta ta ci.
Duk tambayoyin da ake mata, ta kasa amsawa, sai kuka take yi.
Ta samu admission a Zaria, wato ABU.
Har abin shocking sai da aka sa mata.
In kuka ga yadda kan Salma ke rawa, za ku ɗauka har ta shiga ma ta gama.
Amma sai dai ihu da ta dinga yi, ta gaza amsawa.
Duk wata ƙadara da iyayenta suka mallaka, ita suka siyar suka biya mata kuɗin registration.
Ganin hakan ne ya sa aka fara bin ta da lallama. Ta ba da shaidar ba ruwan direban da ya ɗauko ta, wanda shi tuni ya jima da sumewa saboda dukan da ya ci.
Murna gurin Salma ba a magana. Tun shigar Salma jami'a, idonta ta ƙara buɗewa.
Asibiti aka wuce da shi, ita kuma ba tare da ɓata lokaci ba, aka gayyato 'yan jarida suka fara ɗaukar ta hoto gami da rubuta laifin da ta yi.
Ta fahimci ba ƙaramin cutarwa ba ce da ta kasance 'yar talakawa. Sam kalarta ba kalar talauci ba ce, sabida haɗuwa da ta yi da ƙawaye 'ya'yan masu kuɗi.
Duk wanda ya ga hoton ma ba zai gane ta ba, don fuskarta ta kumbure gaba ɗaya.
Salma duk wani abu da ake kira kyan sura da ba abin da Allah bai ba ta ba.
Kamin wani lokaci, tuni an yaɗa ta a social media da gidajen TV, da rediyo da jaridu.
Tana da kyau na bugawa a jarida, sai dai wani ikon Allah, duk da wannan kyau na Salma, sam ba ta da farin jinin samari, don ko saurayi ba ta da shi.
Kowa sai la'antar ta yake yi. Amma har lokacin ta ƙi faɗin komai game da ita. Kotu aka tura ta, a nan ma ba magana sai dai kuka.
Wanda ita a nata ganin talaucin da ta taso a ciki ne ya sa samarin ba sa kula ta.
Don haka alƙali ya ba da umarnin a kai ta gidan maza ajiya, har zuwa sanda ta shirya ba wa kotu amsoshin da take buƙata.
Hakan ne ya ƙara haddasa tsanar talauci a zuciyar Salma. Duk wani abu da zai daidaita ta da 'ya'yan masu kuɗi, shi take so kuma take yi.
Haka aka sa Salma cikin mota, aka kai ta gidan yarin da ke da ke garin, ɗaure a cikin sarƙa.
Matsalar ta ɗaya, ba ta da irin suturarsu.
Tun Salma na iya yin kuka har ta koma ta gaza yin kukan.
Wannan shi ke kawo mata cikas a rayuwar da ta sa kanta a ciki.
Sai a lokacin take da na sanin bijirewa iyayenta da aminiyarta Fifi.
Abu da ya kai abu, Salma har ta
Ta tubar wa Allah gami da halin da ta sa kanta a ciki.
Har ta fara yin sata. Kana yin sake da kayanka, tuni za ta gyara musu zama.
Da na sani ta yi ba adadi. Ba komai ya sa Salma ta ƙi magana ba, sai kunyar da take ji ta ce satowa ta yi, wanda ta san ko ta faɗa a ƙasa irin ta Najeriya ba yadda za a yi ba, saboda kullum a Najeriya mai kuɗi shine mai gaskiya.
In shadda ce, sai ta kai a rina mata ta ci gaba da sawa ba mai cewa tashi ce. In kuma atamfa ko materials ne, sai ta kai a canza mata ɗinki. Wadda duk ƙwaƙwar mutum ya sha ƙarya ya ce tashi ce.
A ɓangaren Alhaji kuwa, tunda ya farka ya ga ba Salma ba jakar kayan shi, ya san ita ce ta ɗauka.
Satar takalmi da jaka kuwa ta jima da yin su digiri a wannan fannin, sai dai idan bata gani ba.
Ran shi ne ya ɓace sosai, don dama da ƙyar yaron shi ya gudu da kayan da aka kama shi, shi ne ita kuma za ta sace?
Shigarta ce ta sa ɗalibai 'yan uwanta ke ɗauka 'yar masu kuɗi ce. Mu je zuwa.
Lallai sai ya koya mata hankali.
Haka rayuwar Salma ta ci gaba da tafiya a cikin jami'a har zuwa lokacin da ta kammala aka tura su sabis.
TV ya kunna yana kallon NTA. Abin da ya gani ba ƙaramin kiɗima shi ya yi ba.
Salma ta fi kowa ƙosawa a yi posting ɗinsu.
Salma ya gani ana nuna ta a matsayin 'yar safarar miyagun ƙwayoyi.
Har addu'a take sunanta ya fito a ɓangaren A.
Tabbas ya san in ya bari bai ɗauki mataki ba, tsaf asirinsa zai tonu.
Allah kuma ya taimake ta, sunan nata ya fito inda aka tura ta garin Kebbi cikin jihar Nasarawa domin gudanar da bautar ƙasarta a can.
Don haka da sauri ya kira malaminsa, ya shaida mishi komai kuma ya ba shi umarni a rufe bakin Salma kar ta kuskura ta kama sunan shi.
Salma sam bata so a tura ta Kebbi ba, Abuja ta so a kai ta, inda idonta zai ƙara buɗewa sosai.
Ai ko malamin bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya rufe bakin Salma, inda ya kai laya ya sa a cikin ƙabari, da nufin in dai na ƙabarin za a tambaye shi ya ba da amsa, to ita ma za ta amsa tambayar da ake mata a kotu.
Zaune suke ita da wata aminiyarta mai suna Firdausi, wacce aka fi sani da Fifi. Maƙwabciyar su Salma ce, yarinya mai natsuwa da kamun kai. Sam halinsu ya sha bamban da Salma.
Fifi kuwa, ganin har Monday ta yi ba Salma ba labarinta, ya sa ta fara damuwa.
Allah ne dai kawai ya haɗa jininsu suke ƙawance Tun daga yarinta.
Ta kira lambar ta duka a kashe sun ƙi tafiya.
Makarantarsu ɗaya, ko hutu aka yi tare suke tafiya.
Har tsawon sati guda bata ganta ba. Hakan ne ya sa ta kai report gurin mahukuntansu.
Sai da ɓangaren da kowa ke karanta daban ne. Ita Firdausi
Nan da nan aka bazu zuwa tashar mota don a ji ko dai sun yi hatsari ne.
Business Admin take karanta, yayin da Salma take karantar Medical Doctor.
Ko da aka je tasha, an shaida musu motar bata yi hatsari ba, amma an faɗa musu akwai motar Kebbi da ta tsaya daga Abuja ranar Lahadi da yamma da ta yi hatsari, ta kama da wuta, kowa na cikin motar ya ƙone.
Hira suke game da tafiyarsu bautar ƙasa, inda dukansu gari ɗaya aka tura su. Cikin hukuncin Allah, wato Kebbin. Ni fa Fifi, gaskiya Kebbin nan ba ta yi min ba wallahi.
Jin hakan ne ya sa Fifi rushewa da kuka, sabida Salma ta shaida mata kwana 2 za ta yi a Abuja, da yake ran Friday ta tafi da yamma.
Ni ban ma taɓa jin sunan garin ba, in banda da aka tura mu can. Salma ta faɗi cikin yanayin damuwa. Dariya Fifi ta yi sannan ta ce, "In banda abinki Salma, meye abin damuwa a ciki?
Da ƙyar aka rarrashi Fifi ta yi shiru. Can Abuja aka tafi ofis ɗin 'yan union, inda aka buƙaci da su ba da list na fasinjan da ke cikin motar da ta yi hatsarin.
Mu dai ba iyakarmu in mun dawo daga inda muke sabis ɗin ba, mu koma camp ba. Ni dai ya min wallahi, don ina son dama in dinga zuwa garin da ban sani ba."
Ko da aka duba, wani ikon Allah, sun samu da akwai mai suna Salma a ciki, duk da bata sa lambar waya ba.
Fifi ta ƙarasa zancen cikin dariya. Tsaki Salma ta ƙara yi, sannan ta ce, "Ni wallahi Abuja na so a tura ni, idonka zai fi buɗewa."
Hakan ne ya sa kowa ya amince Salma na cikin motar da ta yi hatsari kuma ta ƙone ƙurmus. Fifi suma ya fi sau uku, don daga ƙarshe dole sai da aka dangana ita da asibiti.
To, in banda abinki, ai tsakanin Kebbin da Abuja ba nisa. 500 ne kuɗin mota. Sannan garin Kebbin fa, an ce garin 'yan boko ne sosai, kuma babban gari ne.
Shi ko Dakta, rashin zuwan Salma gurin aiki bai dame shi ba, don ya san tana can yawon barikinta.
Don yawancin ma'aikatan garin ma a Abuja suke aiki.
Hukumar NYSCA ce ta rubuta report gami da mutuwar Salma a tura a asibitin da take sabis ɗin.
Akwai manyan masu kuɗi a garin sosai, don har ɗan takarar gwamna gare su a garin.
Sanda takardar ta iso ofis ɗin Dakta, ba ƙaramin razana ya yi ba.
Sunan shi Wadada. Kin ga ko in ce ƙaramin gari ne, ba za a samu hakan ba.
Wato ashe ganin da ya mata na ƙarshe ne, tunda an ce a hanyar dawowarta ne ta yi hatsarin.
Murmushi Salma ta yi ta ce, "Fifi, duk wannan bayanin a ina kika same shi?
Mutuwar Salma ta shigi Dakta ba kaɗan ba, musamman in ya tuna mugayen halayyenta, wanda ta dawo daga aikatawa ne ta mutu.
Na ga ke ma kin ce ba ki san garin ba. Ha ha ha, ke dai akwai so kuwa. Kin manta Yaya Nasiru a can ya yi sabis ɗin shi?
Tausayinta na kama shi. Addu'ar samun rahama ya yi mata.
Ai duk shi ne ya bani labari.
Daga haka aka shirya jami'ai tare da Fifi da kayan Salma.
Kin san ko ba halin shi ba ne ƙarya, bare in ce ita ya min."
Aka nufi gidan iyayen Salmar.
Farin ciki ne ya mamaye zuciyar Salma, sabida ta gamsu da bayanan Fifi ɗin.
Ko da suka sanar da su mutuwar 'yar tasu, ba ƙaramin gigita suka yi ba, sun yi kuka kamar ba gobe.
Don ta san yayan Fifi Nasiru ba maƙaryaci ba ne ba. Da wannan hirar da suka yi da Fifi ne Salma ta samu ƙwarin gwiwar tunkarar garin na Keffi.
Sahabi ya ce cikin kuka, "Ita da aka tura Keffi, me ya kai ta Abuja kuma?" Da sauri Fifi ta ba shi amsa da cewa an tura ta wani research ne a garin, shi ne tsautsayin ya rutsa da ita.
Shiri iyayenta suka yi mata sosai, gami da yi mata nasihar ta ji tsoron Allah, ta kama mutuncin kanta. Salma har da kuka na munafunci, kamar ta yarda da shawarar iyayen nata.
Nan dai aka yi ta 'yan koke-koke gami da mutuwar Salmar. Dangi na kusa da na nesa duk sun zo ta'aziyya.
Haka suka kamo hanyar Keffi ita da sauran ɗaliban da aka tura su garin.
Kayan Salma ko a akwati biyar haka aka shigar da su ɗakin mahaifiyarta.
Sanda suka shigo garin Abuja, Salma ji ta yi kamar ta ce a sauke ta a garin, don haɗuwar garin.
Haka iyayenta suka ci gaba da kukan rashinta har suka dawo suka fawwala wa Allah.
Haka tana ji tana gani aka wuce garin ba tare da an tsaya ba.
Ko da wasa, mahaifiyar Salma ko wani nata ba su taɓa sha'awar buɗe kayan nata ba.
Da la'asar suka isa NYSC camp da ke garin Keffi.
Don daga ƙarshe ma ɗakin da suke ajiye tarkace aka kai kayan aka zuba.
Ranar Lahadi ne, don haka masauki aka ba su. Kamin gobe Monday su gana da mahukuntansu.
ABU Zaria ma ta turo wakilanta yin ta'aziyyar mutuwar ɗalibar tasu, har da kuɗi suka ba da sadaka.
Da ƙyar Salma ta yarda ta kwanta. Da dare ya yi, don ita burinta ta fita ta zagaya gari ta ga yadda yake.
Fifi ta koma gurin sabis ɗinta, amma kullum ji take yi kamar za ta ga Salma.
Fifi ce ta hana ta fita, amma ranta bai so ba. Haka ta kwanta tana mita don ba haka ta so ba.
Ta kasa sabawa da rashinta. Salma ko tana can gidan yari ana gana mata azaba, sabida ta ƙi faɗin ko da sunanta ne, bare a san daga inda take.
Washegari da safe, duk suka hallara a inda za a faɗa wa kowa inda zai je ya yi aikinsa. Babban asibitin gwamnati na garin aka tura Salma mai suna FMC.
Salma ta yi kuka, ta yi kuka har ta gode ma Allah. Ta yi da na sani mara iyaka na halin da ta jefa kanta.
Tun daga bakin gate ɗin asibitin, Salma ta fahimci asibitin babba ne, duba da yawan jama'ar da ta ga suna shiga da fice a ciki.
Ta yi Allah wadai da duk wani mai kwaɗayi da buri irin nata, wanda ƙarshe ga inda ya jefa ta.
Haka ta je ta yi clearing komai, aka nuna mata ɓangaren da za ta dinga wakilta, inda babban likitan gurin baya nan, yana ƙasar Jamus, inda ya je wani aiki da aka haɗa da manyan likitoci.
Ba abin da ke ƙara sa zuciyar Salma zafi kamar tunawa da ta yi. Yanzu ta tashi daga 'yar bautar ƙasa ta koma 'yar bautar gidan kaso. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, sannu a hankali. Kowa ya mance da wata Salma ya rungumi rayuwar shi. Salma yanzu an mance da ita ma a gidan yarin, don alƙalin bai ƙara buƙatar a kawo ta ba.
Yau da wuri Salma ta tashi ta yi wanka, ta tsuke a cikin yunifom ɗinta na NYSC. Kai su ta yi, aka rage mata tsawo da faɗin wandon.
Hakan ne ya janyo zamanta a gidan yari ya kankama.
Hakan ya sa in ta saka wandon baya sauka har ƙasa.
Don can tana sa ran za ta fita har ta cire, ta maida rayuwarta ga bautar Ubangiji da neman yafiyarsa a bisa laifin da ta aikata.
Daga sama kuma ya kama ta, inda hips ɗinta ya bayyana sosai a cikin wandon. Haka ita ma rigar ta kama ta sosai, bata ɗora ta saman ba.
Yau su Fifi suka gama sabis ɗinsu cike da nasarori.
Hular kawai ta saka ta saki gashinta a baya.
Lokacin da suka kamo hanyar zuwa Kaduna, in banda kuka ba abin da Fifi take yi, saboda tunowa da ta yi da ranar da za su zo.
Sai wani uban gilas da ta rufe idonta da shi. Tana gama shiryawa ficewa ta yi. A waje suka haɗu da Fifi. Cike da mamaki Fifi take kallon shigar Salma, wacce ita Fifi ɗin har da ƙaramin hijabi ta saka kamin ta saka hularta.
Ga ƙugunta ga na Salma, amma yau ba Salmar a kusa da ita. Haka suka isa Kaduna cike da nasarori na murnar kammala bautar ƙasa lafiya bayan shekara ɗaya da rabi.
Salma, kina da hankali kuwa?
Duk wani mahaluki da ya san Salma ya jima da mancewa da ita.
Wannan wace irin ɗabi'a ce don Allah? Yanzu da kika yi wannan shigar, meye marabarki da arniya?
Tuni Fifi ta yi aure, har tana da ciki ma tsoho, kuma tana aiki a wani kamfanin da ke atamfa.
Ke fa 'yar bautar ƙasa ce. Kar fa bautar ƙasa ta sa ki mance da tarbiyyar da iyayenmu suka ba mu.
Dr. Najib an daɗe da yi masa transfer daga Keffi zuwa Abuja, a International Hospital da ke Abuja a matsayin babban likita.
Dariya Salma ta yi, sannan ta yi ƙas-ƙas da cingom ɗin da ke bakinta. Sannan ta ce, "Ban ga laifinki ba, don kin faɗi hakan.
Najeriya an yi zaɓe, inda aka samu sauyin gwamnati, wacce sabuwar gwamnatin mai adalci ce.
Don ke kin ga kina da farin jinin samari ne shi ya sa. Ni ko kare bai taɓa tsayar da ni ya ce yana so na ba.
Don abu na farko da ta fara yi shi ne kama ɓarayin gwamnati tana kaiwa prison, tana kuma fito da masu gaskiya daga prison ɗin.
Don haka dole in yi shigar da zan bayyana kyawuna na surata, ko Allah zai sa wani ya ganni ya ce yana so.
Ana haka ne tawagar da ke binciken gidan yari ta iso ɓangaren da su Salma suke zaune.
Ni kin ga tafiyata, na kusa yin latti. Tana kaiwa nan ta sa kai ta yi ficewarta tana juya mazaunai gami da karkaɗa na shanunta.
Da yake da 'yan jarida suke tafe, shi ya sa akwai ma'aikatan gidan TV.
Fifi binta ta yi da ido, gami da jin ƙyamar hali da ɗabi'un Salma.
Ɗaukar su suka fara yi ana musu tambayoyi. Ko da aka zo kan Salma, kuka kawai take yi.
Addu'ar shiriya ta yi mata, sannan ita ma ta nufi gurin nata aikin.
Ana mata tambaya amma ta gaza cewa komai sai kuka.
Salma ko tafe take a ƙafa tana baza takunta, wanda duk inda ta wuce sai ta bar maza da baki buɗe.
Cikin hukuncin Ubangiji, ana tambayar ta ya sunanta ta ce Salma Hadi.
Amma ba wanda Allah ya ba ikon yi mata magana.
Daga ina kike? Me kike yi da aka kawo ki nan? Wani ɗan jarida ya wurga mata tambayar, ta kasa ba da amsa, sai kuka take yi.
Tana isowa bakin titi tsayawa ta yi jiran masu mashin. Don garin na Keffi babu napep sai dai 'yan acaɓa.
Hakan ne ya sa suka juyo da tambayar ga jami'in da ke kula da su, inda ya ba su amsa da cewa ita wannan da kuke gani babbar 'yar safarar miyagun ƙwayoyi ce.
Wata arniyar mota ce ta zo ta wuce ta gabanta da gudu. Miyau ɗin Salma sai da ya tsinke gami da haɗuwar motar. Ji ta yi dama tata ce.
Shekarun baya ne aka kama ta da hodar Iblis daga Abuja, tana so ta shige da ita jihar Nasarawa.
Har motar ta ɓace Salma bata daina bin ta da kallo ba. Jiki a sanyaye ta hau mashin ta nufi wurin aikin.
Kuma in ban da yau, tun da aka kawo ta, ba ta taɓa faɗin sunanta ba, sai dai ta yi ta kuka.
Ko da ta shiga asibitin, gabanta ta ji yana faɗuwa. Haka ta daure ta ƙarasa ɓangaren su.
Ba irin azabar da ba a gana mata ba, amma ta ƙi yin magana.
Ba ƙaramin gigicewa ta yi ba da ganin motar da ta wuce ta ɗazu a parking space ɗin gurin.
Nan dai 'yan jaridar suka ci gaba da ɗaukar hotunansu har suka gama suka fice.
Shiga ciki ta yi, sai dai ta yi mamakin ganin kowanne ma'aikaci ya maida hankalin shi kan aikin shi.
Dr. Najib ne zaune a gaban TV yana kallon news daga tashar NTA.
Saɓanin da da kowa ke shagalinsa.
Da zai kashe ni, sai kuma ya fasa.
Gurin wata nurse ta nufa ta ce mata, "Mary, lafiya kuwa na ga duka kowa ya nutsu?
A yau ne jami'an da gwamnati ta naɗa domin binciken gidajen yari da ke faɗin ƙasar nan suka isa gidan yari da ke Kuje, inda suka yi gagarumar nasarar tattaunawa da babbar 'yar safarar miyagun ƙwayoyin nan, wacce aka kama shekaru 2 da suka wuce, wacce ta ƙi faɗin sunanta da kuma adireshinta.
Ko da wani patient ɗinmu ne ya mutu?" Jawo ta gefe Mary ta yi sannan ta raɗa mata a kunne. "Oga ne ya dawo. Kuma ɗazu-ɗazun nan ya shigo." "Waye oga kuma da har zai sa ku yi irin wannan nutsuwar, waye shi?" Toshe mata baki ta yi sannan ta ce, "Babban doctor ɗin gurin nan.
Ga rahoton da wakilinmu ya ɗaukar mana. Ƙara gyara zama dakta ya yi yana kallon TV.
Shi ne ya dawo daga seminar ɗin da ya tafi."
Gidan yarin aka hasko, tare da masu binciken da kuma 'yan gidan yarin.
Ido Salma ta ware sannan ta kaɗa su cikin wani yanayi. Sannan ta ce, "Oh, ba damuwa.
Ana musu tambayoyi, har aka zo kan Salma.
Amman kun cika tsoron shi da yawa, sai ka ce mala'ika.
Ido dakto ya ƙura mata, yana so ya gano inda ya taɓa ganin zoben da ke hannunta na azurfa.
Ni dai ba ruwana, ki je ki kwashi gaisuwa. Ga ofis ɗin shi can.
Don tabbas ya san ya taɓa ganin shi, amma ya manta ko a ina ya gani.
Kuma wallahi ki yi a hankali, baya son raini ko kaɗan. Kuma bai son surutu.
Hankalin shi ne ya ƙara tafiya gurin sunan da ya ji ta ambata.
Ga shi ke kuma shegen surutu ne da ke.
Salma Hadi.
Kuma shi ne zai dinga kula da ke har ki gama abin da ya kawo ki.
Tabbas sunan ya taɓa jin shi, amma ya mance ko a ina ne.
Dariya Salma ta yi sannan ta juya ta nufi ofis ɗin da Mary ta nuna mata.
Bayanin da jami'in gidan yarin ya yi shi ne ya ƙara sa wa ƙwaƙwalwar Doctor ɗaukar zafi, na son tilasta mata ta gano mishi mai wannan sunan.
Da sallamarta ta tura ƙofar ofis ɗin ta shiga. Wani ni'imtaccen ƙamshi ne ya daki hancinta, wanda ko ba a faɗa mata ba, turaren mai tsada ne.
Fuskar Salma aka ci gaba da nunawa, wacce babu mai cewa ita ce. Ƙwayar idonta dakta ya ci gaba da kalla.
Idonta ne ya sauka kan ɗan ƙarfen da ake rubuta suna da ke ajiye a kan tebul ɗin da ke gaban shi, wanda shi kuma ya juya wa tebul ɗin baya, yana jujjuyawa kan kujeru.
Zuwa can ya miƙe a razane ya furta, "Ɓarauniyata. Yes, she is the one." Gaba ɗaya ya gama rikicewa, ya rasa abin da ke damun shi.
Dr. Najib Hassan Alkanawi shi ne sunan da ta ga an rubuta a jiki.
Waige-waige ya shiga yi yana neman wayar shi, amma da yake a ruɗe yake, sam ya gaza ganinta.
A hankali ta furta, "Wow, nice name."
Sai zuwa can Allah ya kai idon shi kanta.
Guri ta samu ta zauna ba tare da ta jira ya amsa sallamar tata ba.
Da sauri ya ɗauka ya dubo ya dubo wata namba ya kira.
Bare a kai ga ya ba ta izinin zama.
Ba jimawa na ji ya ce, "Hello barista, kana gida ne?"
Zamanta ke da wuya, ta ji wata murya wacce tun da take bata taɓa cin karo da namiji mai daɗin murya irin ta ba.
Daga can ɓangaren ya ce, "Eh, ina gida. Amma ka san ai ni ba gwauro ba ne kamar ka. Ina fatan dai ba cewa za ka yi za ka zo ba."
How dare you to come to my office and sit without my permission?
Sai a lokacin Doctor ya fahimci ashe dare ne ba safiya ba.
Get out right now.
"Da safe in Allah ya kai mu, ina so mu haɗu."
Ya faɗi ba tare da ya juyo ya kalli ko ma waye ba.
Doctor ya faɗi cikin damuwa.
Da ƙamshin turaren da ya ji ne ya sa ya gane mace ce ta shigo ofis ɗin.
"Oh, ba ka da damuwa. Allah ya kai mu safiyar." Daga haka kowa ya ajiye wayar.
Sabida turaren na mata ne.
Doctor Safa da Marwa ya shiga yi.
Salma jikinta har ɓari yake, ta miƙe ta fice daga ofis ɗin.
Zufa ce kawai take keto
Zuciyarta na mata zafi.
take keto masa.
Me ya haɗa Salma da hodar Iblis a daren da ya ganta?
take yi, sabida tunda take ba a taɓa cin mutuncinta irin haka ba.
Me ya hana ta yin magana a kotu domin a yi bincike?
Take ta ji tsanar likitan ya shiga zuciyarta mai tsanani.
Waɗannan tambayoyin su dakta ya kwana yi wa kansa har garin Allah ya waye.
Guri ta samu inda babu yawan mutane ta zauna tana share hawayenta.
Da safe da wuri ya shirya ya wuce ofis ɗin barista.
Tsanar doctor ɗin na ƙara shiga zuciyarta.
Bai zo ba sai da ya jira shi na tsawon awa 2.
Mary ce ta zo wucewa ta ganta.
Ko da barista ya ga yanayin dakta, ya san yana cikin damuwa sosai.
Da sauri ta ƙarasa gurinta. Corper Salma, lafiya na ganki zaune a nan?
Don ga idon shi ya nuna bai yi bacci ba ma jiya.